Gaba da bin umarnin gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, jami'an tsaron haɗin gwiwa sun gano wani gidan matan aure wanda 'yan ta'adda ke amfani da shi wajen ɓoye mutanen da suka sata. Wannan dai shine gidan wanda ke a ƙauyen 'Yar Talata da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Ƙafur ta jihar. SP Gambo Isa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, ya kuma bayyana wa manema labarai cewa idan ba a manta ba, a ranar 18 ga wannan wata na Janairu ne jami'an tsaron SAS suka kawo samami a wannan gida, inda suka ceto wani matashi mai suna Paul Lawal wanda aka sato daga cikin garin Malumfashi, kuma aka nemi naira miliyan 15 kuɗin fansa.
To kamar misalin ƙarfe 3 na asubahi suka zo wannan wuri, kuma Allah ya ba su nasara bacin sun fafata da waɗannan barayi, suka kashe biyu daga ciki, sannan suka kama wannan da kuke gani da ransa, kuma aka ceci shi Paul Lawal inda aka ɓoye shi a cikin wani ɗaya daga cikin ɗakunan nan da kuke gani. Shine muka zo yau kuma domin mu cika umarni na gwamnatin jiha tare da haɗin kan jami'an tsaro domin mu rusa wannan gida.
Muhammad Bello ya bayyana yadda abokanansa suka shawo kansa ya shigo cikinsu domin aikata ta'addanci.
Suna ta kira na, ina ce ina masu kwana, ina masu kwana, sai in ga kamar za su ɗauke ni da wata manufa.
Kamar yadda kuke gani dai, a yayin gudanar da wannan aiki na rushe gidan, wasu matasa sun kawo ɗauki domin tallafa ma jami'an tsaro a matsayin wata hanya ta nuna damuwarsu akan lamarin. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.